Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu ne zan nuna muku tallafin nan da gwamnatin tarayya ta ce za ta ba wa matasa, wanda a kwanakin baya suka fara ba ma'aikatan gwamnati da masana'antu masu zaman kansu suka yi rajista, wanda daga ƙarshe wanda suka ce na general za su bayar a wata rana, suka zo suka dakatar da abun. Mutane suna ta tsammanin sa zuwansa. To shi yasa nake so in nuna muku yadda za ku yi rajista da wannan, saboda still ana nan ana yin rajista wanda ba kowa ya sani ba. Ya sanya na ga ya dace in yi muku bidiyo a kai domin ku jaraba ko Allah zai sa ku dace. Amma kafin mu je ga darasin namu, da Allah in ya kasance wannan shine zartan tashar namu na farko a gare ka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma, ku danna like, sannan ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Akwai tallafi na gwamnatin tarayya wanda ta ce za ta bayar a watan baya, ma'ana na coronavirus. Ta ba da wasu tallafi daban-daban daban-daban wanda suke a matsayin bashi. Amma wannan gaskiya ba bashi ba ne. Shi ya sanya ta ce za ta bayar, sai ta raba abun kashi uku a baya, daki-daki za a yi abun. Da farko ta ce masu ƙananan masana'antu za su yi rijista, sannan suka zo suka yi, sai kuma ta zo daga baya ta ce masu makarantu private su za su zo su yi rijista saboda za ta ba su tallafi. Da aka gama wannan, sai aka sa rana ko wanda da kowa da kowa general zai wannan rijista. To da ƙarshe sai aka samu akasi, ganin cewa mutane sun yawa al'amarin, sai ta daƙilar da abin, ba mu san dalili ba. Muna ta binta dai saboda mu ga ko ya za a yi wannan al'amari. To alhamdulillah, yanzu mun yi bincike mun gano wata hanya wanda za ka yi wannan rijista. Abin da suka yi kuwa shine, a maimakon yanda za ka yi rijistan online a da, yanzu sun mai da shi offline. A offline ne ake rijistan yanzu. Ba mu san dalilin hakan ba. Watan sun a kowace jiha sun naɗa wakili wanda cewa sun ba da number wayarsa da adireshin su, wanda za ka kira su su yi maka cikakken bayani. Idan ka ji kana ra'ayi, sai ka bi wannan process ɗin da suka gaya maka. In ka ji kana ra'ayi, sai ka yi takakka ka je ka same su a inda suke. Kowace jiha sun ɓullo sun fito da wannan. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan bidiyon. Abin da za ku yi da farko, zan aje muku link ɗin wannan site ɗin a description saboda abin ya zo muku da sauƙi. Abin da za ku yi da farko, sai ku zo ku shiga browser ɗinku, kowace kala ce. Misali kamar haka, link ɗin da yana nan a description. Kun gani? Kun ga yawwa. Kun ga wannan link ɗin nan shine www.survivalfund.ng. Sai ku danna enter kamar haka. Sai ku danna, sai ku jira shi. Gashi nan yana loading. Kun gani? To ya buɗe muku shafin kenan. Wannan shine shafin. A da kun ga yadda tsarin abun yake? Ku lura da kyau. Kun ga tallafin da za su bayar mafi ƙaranci shine ₦100,000, mafi yawanci shine 500,000. Abinda wanda Allah ya sa kana da rabo za ka samu. To abinda za ka yi da farko shine, a da kun gani, za ku zo ƙasa ne, ku zo ƙasa kamar haka. Kun ga ga wurin da aka ce registration. Kun gan shi nan gurin shine wajen register. To yanzu idan kuka danna wurin, ba zai kai ku wurin, zai yi blank, ba zai buɗe ba. Haka za ku ta wahala kuna wannan. To abinda za ku yi na gaba, sai ku zo ƙasa. Idan kuka zo ƙasa, ga wani wuri nan da aka sa contact us. Kun gan shi nan? Bari mu yi zoom in. Kun gan shi? Abinda za ku yi kawai, sai ku zo ku danna, sai ku shiga cikin shi kamar haka. To idan kuka shiga ciki, zai kawo ku wannan tsarin. Kun gani? Ku lura da kyau, bari in zoom in ɗin shi don ku gani da kyau. Kun ga jihohi nan gurin, kun ga abin da suka ce coordination agency. Nan ga address. Nan gurin gashi nan duk abin da kuke nema dai, ga number wayar su. Kun gani ko? Sannan kun ga abin ya fara nan, kun ga ga Abia, ga Adamawa ya biyo baya, gashi nan. Duk wanda kuka yi amfani da shi, kun gani, Ga sunansa, ga email ɗinsa, ga number wayarsa. Duk wanda kuka yi amfani da shi, to ta haka za ku bi sai ku tuntuɓi wannan wanda kuka ga sunan shi, wanda suka ɗora shi, za ku kira shi, zai muku jagora, zai muku bayanin yadda za ku yi duk wannan rajista. Idan kun amince da shi, in kun amince da tsarukan da suka ba, sai ku rajista. Insha Allahu za ku samu abin da kuke fama in kuka bi tsarin yadda suka tsara. Saboda abin sun raba shi zonal ne, kowa ya samu. Saboda sun lura da cewa kamar wani ɓangaren na ƙasan sun fi samu, sun fi ƙoƙarin wannan ba, shi yasa suka ɓallo da shi domin a yi raba daidai. Kun gani ko? Duk ga sunan jihohin nan, kun gan su. Har Abuja gashi nan, ga wakilinsu, ga address ɗinsu, ga sannan ga sunan wannan ɗinsu, kun gani? Ga number wayar shi, ga number wayar shi nan, in kuna ra'ayi ku kira. Kun gani? To duk ta haka za ku bi ku tuntuɓe su domin ku gane yadda za ku yi wannan al'amari. To dan Allah da Annabi, in ya kasance, kada ku manta dai, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna like, ku yi share, ku tura ma abokanku a Facebook da WhatsApp duka domin su ma su amfana. Wannan dama ce ta samu, kada mu bari wannan dama ta wuce mu. Mu daure, mu daure, ku daure, kada wannan dama ta wuce mu. Ku danna mana like, sannan ku share da Allah. Mun gode.